Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na tara. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian zuwa ga dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, waɗanda akalla ƙasashe takwas ne in kaɗa da Isra'ila ƙasashe tara, wanda Iran ɗin ta kai musu hari a sassa daban-daban, kuma hakan ya tashi hankalin duniya, har duniya ta fara ƙorafi akan me yasa Iran take kai hari a ƙasashen musulmai. Domin Iran ta ainihin kashe wutar wannan rikici ko kuma ta rage wato damuwa daga zukatan su shugabannin waɗannan ƙasashe da al'ummar ƙasar, da kuma kowace irin farfaganda wacce za a iya yaɗawa cewa Iran tana yaƙar ƙasashen musulmai. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya fito ya ba waɗannan ƙasashe haƙuri, kamar da za mu tattauna a kai, tare da sanya musu sharaɗin wato cewa ba zai ƙara kai musu hari ba, amma ga sharaɗi: idan ƙasashen sun kiyaye, ba zai kai wato hari a cikin ƙasar ba. Wannan magana ta shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ta ɗauki hankali ko ina ka je aka mafa yaɗa labarai, yanzu ita ce take tashi. Kamar da a cikin wannan shirin insha Allah ta'ala za mu yi tsokaci game da dalilin da yasa dakarun Yaman ba su shigo yaƙi ba har yanzu, domin ga yadda Hezbollah suka dawo da ƙarfin su kuma suna ta kai hari a Isra'ila, wanda hare-haren Hezbollah sun yi ƙarfin da har sai da ta kai ga Isra'ila ta yi mamakin wato yadda Hezbollah ɗin ta dawo. Kamar da muka faɗa a cikin shirin da ya gabata, tana mamaki ya aka har yanzu rokokin Hezbollah ba su ƙare ba. To amma mutane na ta tambaya me hana dakarun Yaman shigowa cikin fagen daga. Za mu ji dalilin da yasa ba su dawo fagen daga ba zuwa yanzu, wanda hakan yana da alaka da ƙasar Saudiya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Da farko muna godiya ga ɗaukacin al'ummar mabiya Alfaqar Huda TV waɗanda suke saka tallafi a cikin wannan gidauniya domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Daga shigowar Ramadana zuwa yanzu, mutane da dama sun amfana da wannan tallafi tsakanin marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan tun daga farkon shigowar watan Ramadana zuwa yanzu, a ƙididdigar da muka yi, sama da gidajen marayu 300 ne suka amfana da wannan gidauniya. Kanin waɗanda muka ciyar da abinci, da waɗanda muka biya wa haya, da waɗanda muka ɗauki nauyin maganin su. Mun muku magana wata uwan marayu a group wacce muka ce tana aman jini, an kai ta asibiti. Tuni wannan baiwa Allah ta warke har an sallame ta. Duk da yake ba mu kashe wasu kuɗaɗe masu yawa ba, duka abin da aka kashe ₦27,500. Wannan shine abin da muka kashe na yi mata magani. Rashin girman kuɗin da ya sa ban ma damu sai na saka muku a gurin ba. A taƙaice dai wannan baiwar Allah ta warke kuma tana cikin jerin wanda za mu ba jarin 50,000 50,000, kamar da muka alƙawarin cewa akwai wasu iyayen marayu wanda za mu ba su jarin ₦50,000 50,000 domin su ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwarsu, domin so muke yi su ci gaba da ciyar da kansu, a waye gari ba sa buƙatar su zo a taimaka musu. Alayi halin kun taka rawa gani, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina alfahari da yadda kuke ba da haɗin kai a cikin irin wannan aikin alkhairi. Ina fata da ni da ku hakan ya zama mana sanadiyar shiga gidan aljanna. Gobe insha Allah ta'ala, Lahadi kenan, muke sa ran za mu yi wato babbar gidauniya, za mu babbar rabo wanda muke sa ran za mu ciyar da gidajen marayu akalla gida 200 a gobe. Muna wannan shirin za mu raba musu abinci. Wanda daga cikin ƙudurinmu a cikin wannan watan na Ramadanan akwai yi wa marayu ɗinki. Da wannan nake cewa wannan duka ayyuka ne da suke buƙatar kuɗaɗe. Muna ƙara kuɗaitar da ƴan uwa waɗanda ba saka tallafi ba su ba da gudunmawarsu, waɗanda suka saka suke da ra'ayin sake bayarwa. Muna cikin wato wata mai alfarma, gashi mun fara karatu wato goman ƙarshe, lokacin da Allah yake kakar rahama ga bayi, yake ta gomashin rahama, yake ainihin ɗayanta bayi daga wuta, yake ɗaga darajar wasu. Babu abin da zai ɗaga darajar ka a irin waɗannan kwanakin irin ayyukan da'a, musamman abin da ya shafi ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Ka sani cewa duk abin da ka ba da aka ciyar da wani maraya a wannan watan, ko ta uwan marayu ta ci, ko wani miskini ya ci, kana da lada uku. Ladan farko, ladan ɗaukar nauyin maraya da mai ƙaramin ƙarfi. Lada na biyu, ladan ciyarwa a watan Ramadana, ladan yana da yawa. Lada na uku shine ɗaukar nauyin azumin wannan mai azumi. Duk mutum da ka ciyar da shi, za a baka ladan azumin sa. Ba a rage masa ladan sa ba, amma za a baka ladan azumin sa. Ya kake gani in ka sa dukiyar da akalla mutum 20 ko 10 ko 30 ko sama da haka suka ci abinci ta dalilin ka, suka yi buɗe baki, suka yi sahur, ko suka ɗau kwana 2 3 suna cin abinci, duk kai kake ɗaukar nauyin ladan azumin su? Gidan marayu ɗaya zaka iya samu mutum biyar, mutum uku, mutum huɗu, ka ɗauki nauyin abincinsu, ka ɗauki nauyin azumin su, wani irin lada zaka samu? Muna kwaɗaitar da ku ku zuba a cikin asusun ku na lahira, lokacin da kuɗi ba za su yi amfani ba, wannan abin da ka tura shi zai amfani da kai. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ga lambar asusun mu nan, Muna da asusun First Bank, Abubakar Zubairu, 2019 25 44 12. Asusun Manager is Bank, 00043 23691. Ga wanda yake so ba zai iya ɗauka kai tsaye ta nan ba, yana son wato asusun a rubuce, ya koma comment section. A comment section ma mun rubuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da mu da ku mu tarayya a cikin wannan gagarumin aiki. Kai tsaye bari mu kutsa cikin shirinmu game da yaƙin Amurka da wato Iran. Ƙasar Iran ta cika alkawarin da ta jima tana ɗauka na cewa idan Amurka ta kuskura ta kai mata hari, za ta kai hari akan dukkan sansanoninta da kadorinta da ke Gabas ta Tsakiya. Waɗannan maganganu na Iran sun zama kamar tatsuniya, duba da kasancewar tana maimaita su, ko da yake Amurkan bata riga ta kai harin ba. Amma a harin kwanaki 12 an samu Isra'ila ta kai hari kuma Amurka ta taimaka mata. Duk da cewa Iran ɗin ta jima tana wancan alwashi, a babu aga ta kai hari akan sansanonin na Amurka kai tsaye ba, sai a wannan harin bayan, wato akan wannan karin bayan Amurka ta kai mata hari a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda ya biyo baya kai tsaye shigo cikin watan March, tun daga 1 ga watan March har yau da muke 7 ga wata, wato ya shiga kwanaki na wato kimanin kwana na 8 kenan da fara wannan yaƙi. Tun daga wannan lokacin da Iran ta tashi kai martani, ta fara kai hari a sansanoni na sojin Amurka da kadorinta a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, inda ta kai hari a ƙasashe akalla guda takwas, in ka haɗa da Isra'ila ƙasashe tara. Misali, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Iran ta kai hari a Dubai, ta kai Abu Dhabi. Waɗannan har-hare sun haɗa da Burjul Arab da Jabalu Ali. Haka zalika Iran ɗin ta kai zafafan hare-hare a Saudiya, inda ta kai hari a kan matatun man fetur, misali matatar man fetur ta Aramco wacce ta yi mummunar ɓanna. Haka zalika ta kai hari a wato King Abdulaziz Air Base, wato sansanin sojin Amurka wanda ake kira da suna King Abdulaziz. Wannan sansanin soji King Abdulaziz yana makwabtaka da tekun Gulf, wanda ta nan ne mashigar da wato ƙasashen ƙawance ke masayar fasahar soji da makamai ta jiragen ruwa. Manufar Amurka a Iran a cikin wannan shine karya lagon tsaro da ƙarfin sojin Amurka ta ɓangaren Saudiya. Wannan wata dabara ce wato ita Iran ɗin ta zo da ita na ta daƙile wato ita kanta Saudiya daga ci gaba da ba Amurka wato mafaka, kamar da wata dabara ce ta karya ƙarfin lagon Amurka ta ɓangaren Saudiya sama da ko'ina, saboda ta nan ne mashiga mafi ƙarfi wacce Iran ɗin take tutiya da ita ta cikin teku. Haka zalika a ƙasar Al-Bahrain nan ma ta kai hari akan sansanin sojin ruwan Amurka, wato sansani na biyar, wato US Fifth Fleet. Haka zalika Qatar ta kai hari akan sansanin Adid ko Oded kamar da suke faɗi. Haka zalika an kai hari, Iran ɗin ta kai hari a ƙasar Jordan, nan ma dai a sansanin sojin Amurka, inda ta harba makamai masu linzami zuwa sansanonin sojojin Amurka da ke wannan yanki. Ƙasar Kuwait ita ma an kai mata hare-haren da ya kai ga hatta lashe takwabin martani, an lallashe ta ne ƙarshe, ko ma dai Amurka bata bata dama hakan ba, ta koma ta noƙe. Daga cikin inda aka hari akwai filin jirgin saman Kuwait da sansanoni na sojin Amurka daban-daban a cikin Kuwait ɗin, tana cikin inda suka fi ko ina fuskantar hari. Haka zalika ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiyar, ƙasar Turai wacce ake cewa Cyprus, ita ma Iran ta kai mata harin jirage marasa matuƙa a sansanin sojin Birtaniya wanda ake kira suna wato RAF Akrotiri, wanda yake kan tsibirin Cyprus. Haka zalika Hezbollah da suke taimaka musu da yaƙi sun kai hari akan sansanin sojin Faransa da ke Cyprus ɗin, kamar da mun taɓa tsokaci akan wannan. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka duka waɗannan hare-hare da kai akwai manufofi manya-manya da suka sa Iran ɗin ta kai, kamar da muka baku misali da wato Saudiya. Kowace ƙasa tana da lissafi da yasa ta kai hari. Hakan ne yasa wato Amurka da kanta jami'anta suka gano, suka tabbatar da cewa duk waɗannan hare-hare da Amurka Iran take kaiwa Amurka a sansanin tunoninta da ƙasashen da take kaiwa, tana da cikakkun bayanan sirri game da yankuna. Domin ko ina inda za ta kaiwa harin akwai lissafi da manufa ta wato dabarun yaƙi da suka sa ta kai harin. Akwai abubuwan da take tsallakewa, sannan takan yi lissafi: zan fara kaiwa guri kaza hari kafin waje kaza, domin guri kaza shi ke ba guri kaza tsaro, bari in fara lalata shi dan kada in kai hari guri kaza, wannan gurin ya hana hari na kai inda na kai inda na nufata. Duka wannan lissafi ne na yaƙi da ba zai yiwu ba sai da bayanai da suka shafi leƙen asiri. Haka zalika wasu kadarori da za a iya cewa na Saudiya ne, misali gidan man Aramco, za a yi lissafi a ga me yasa Iran ta kai hari, saboda Iran ta gano ta ƙarƙashin ƙasa yana da alaƙa matuƙa da Amurka. Rusa wannan gidan man zai rusa wato daga inda za a yi dakon man fetur ɗin Amurka daga Gabas ta Tsakiya Daga wannan gidan matatar man fetur a shigar da shi Turai. Wato ta fara rage aikin da za ta yi a mashigar Hormuz tun daga cikin gida ta hanyar lalata ita wannan matatar man fetur mafi ƙarfi da Turai take tsotsan mai a cikinta a Gabas ta Tsakiya. To haka duka wannan lissafi ne na ilimi da yake tabbatar da cewa akwai bayanan sirri wanda Iran ɗin ta tattara. Ta yawan masu kallo, Allah muku rahama, bayan waɗannan hare-hare kowa riga ya san abubuwan da suka biyo baya na ainihin wato sukar Iran. Ko da yake waɗanda ke marawa Iran baya, waɗanda kusan su suka fi yawa, ba su nuna damuwarsu a kai ba, domin ba sa buƙatar sai an musu wani bayani game da manufar Iran na kai waɗannan hare-hare, kasancewar dama sun jima suna kallon waɗannan ƙasashen a matsayin ƙasashen da suka ƙi taimakar Falasɗinawa a lokacin da ake wa Falasɗinawa kisan kiyashi. Wasu suna fahimtar cewa Iran ɗin ta kai hare-hare ne a waɗannan ƙasashen domin ta faɗaɗa yaƙin ta, ko dan Iran ta tabbatar da cewa waɗannan ƙasashen suna tare da Amurka, sai zamanto Iran tana dukan Amurka, tana kuma dukan ƙasashen da akwai yiwuwar za su zo shiga wa Amurka. Wannan sun kuskurewa manufar Iran ta wannan fuska ɗin. Hakan yana buƙatar a haska mutane dalilin da yake sa ake kai wannan hari. Haka zalika waɗanda ke sukar Iran da yawa suna kallon Iran ɗin ta tafi tana yaƙi da ƙasashen musulmai da ke makwabtaka, wanda hakan ya janyo soke-soke, musamman bayan ta kai hari a Turkiya. Ko da yake Iran ɗin ta musanta cewa ita ce ta harba roka cikin ƙasar Turkiya. Duka an zargi Iran da cewa tana kai ƙasashen musulmai hari, ko ma ta fi kai musu hari sama da Isra'ila. To sai dai Iran ɗin ta tabbatar da cewa bata kai hari akan waɗannan ƙasashe ba, ita tana faɗa ne da Amurka. Ta sha nana ta wannan, kamar da hare-harenta a cikin Isra'ila sanannen abu ne. Misali, daga shekarun jiya zuwa jiya zuwa yau, Iran ta yi ruwan rokokin da Allah kaɗai san iyakarsu akan birnin Tel Aviv. An yi rusau, an yi mace-mace. Mun tura muku a group daga RFI Hausa cewa an kashe Yahuda masu yawan gaske da ya zuwa lokacin da ake magana ba a san adadinsu ba, akan wani mummunan hari da Iran ta kai a Tel Aviv. Wannan ya nuna cewa ana kashe Yahudawa da yawa, kamar da rahoton ya nuna an rusa manyan gine-gine, an yi rusau sosai a cikin Tel Aviv din, wanda wannan ya tabbatar da cewa Iran din tana hari a cikin waɗannan ƙasashe, tana hari a Isra'ila, kuma tana yin ɓanna, tana kashe Yahudawa. Wanda gaba ɗaya waɗannan rahotanni da ke zuwa daga Isra'ila, misali Tel Aviv ko Kudus ko Haifa da makamantansu, na cewa an yi asarar rayuka, ba a fiye samun irin waɗannan asarar rayukan ba a cikin Saudiya ko Dubai ko a Imarat ko ainihin Qatar da sauransu daga cikin ƙasashen Laraba da ta kai wa hari ba, wanda wannan yake rushe waccan shubuha ta cewa ta fi yaƙar ƙasashen musulmai sama da ita kanta Isra'ila. To fa har yanzu akwai rudani, akwai damuwa game da cewa Iran ɗin tana kai hari a ƙasashen musulmai. Ta za a Iran ɗin ta wanke kanta daga cikin wato wannan rudani? Ta za a yi ta ainihin nuna wa duniya cewa wannan abin ba haka yake ba? Lokaci guda Mas'ud Pezeshkian sai ya fito ya amfani da wani salo na diflomasiya da ake kiransa da suna de-escalation through deterrence. De-escalation through deterrence shine yin amfani da ko dai salo na barazana ko kuma salo na apology, ba da haƙuri, domin rage damuwa ko rage rikici, rage wato zaman doya da manja. Mas'ud Pezeshkian ya san cewa Iran, duk da irin farin jinin da ta taso da shi a cikin wannan yaƙin, ta zo wata marhala da za ta iya yin baƙin jini game da farfaganda da ake yadawa na cewa tana yakar ƙasashen musulmai. Ta za ta wanke kanta daga wannan ainihin wato wannan aibu da ake jingina mata? Haka zalika tana da masaniyar cewa fusatar waɗannan ƙasashen zai bata tangarɗa wannan yaƙin, zai ƙara Amurka ƙarfi. Ta za a ta rage wannan damar da Amurka da Isra'ila suka samu? Hakan ce ta sa ya fito ya ba da haƙuri ga waɗannan ƙasashen da ke makwabtaka da Iran cewa Iran ba za ta sake kai musu hari ba. Wannan shine matsayar Iran, ta daina kai musu hari matuƙar Amurka ba ta yi amfani da sansanonin sojin su ba wajen kai mata hari. Ina baiwa ƙasashe da ke makwabtaka da mu haƙuri cewa mu ba maƙiyansu bane, ba ma adawa da kowa. Haka Masoud Pezeshkian ya faɗa yayin da yake ganawa ta talabijin akan wannan batu. Sai masu kallo, Allah muku rahama, duka manufofi guda uku ne suka sa wato Iran ta ɗauko wannan salon a diflomasiyance. Manufa ta farko shine rushe kowace irin farfaganda ta cewa Iran ɗin barazana ce ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wannan farfagandar Amurka da Isra'ila su ne suka fi yaɗa su, kuma sun so su yi amfani da saɓani tsakanin Sunna da Shi'a su ƙarfafi ita wannan wato farfaganda cewa Iran ɗin barazana ce a Gabas ta Tsakiya. Haka zalika, kamar yadda muka yi muku tsokaci a baya cewa ƙyale wasu ƙungiyoyi su yi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya waɗanda su ba ƙasashe ba ne, irin su Hezbollah, su Houthi, ko da Iran ce ke mara mata baya musu baya, misali Hamas, Amurka da Isra'ila da Turai za su iya danna motsin su tun farko, amma suka ƙyale su suka gawurta. Akwai lissafin baiwa ita kanta Iran ɗin matsala. Akwai lissafi, ba su suka ƙirƙire su ba, Iran ce ta ƙirƙire su. Kuma Iran ɗin ta duba lissafin Amurka ne. Me yasa Amurka da Turai suka kafa Isra'ila a Gabas ta Tsakiya? Manufar shine mamaye Gabas ta Tsakiya da ƙoƙarin iko da yankin wato birnin Qudus.
Ta yadda masallacin Aqsa zai zama ƙarƙashin ikon su. Da haka ne za su hana wato musulunci ya ɗago. Da haka ne za su riƙe zuciyar duniya, su riƙa sace tattalin arzikin duniya. Da haka suna ganin cewa kama wannan yanki kamar kama gaɓar wurin da za a iya mulkar duniya ne, domin Annabi Sulaimanu ma a nan yayi iko. Suna da wannan lissafin. To sai suka kafa Isra'ila, suka kuma yi ƙoƙari suka samar da sansanonin sojin su a cikin wasu ƙasashe da ke makwabtaka. To ita ma Iran sai ta samar da waɗannan wato ƙungiyoyi, ko kuma ta ƙarfafa waɗanda ba ita ta samar da su ba, take mara musu baya dan su zame mata garkuwa. Sai zamanto Isra'ila sansanin sojin Amurka ne, kamar yadda su ma waɗannan sa iya zama su Husi, su Hezbollah, su Hamas za su iya zama sansanin sojin Iran. Sai zamanto ta kafa nata, sun kafa nasu. To yayin da suka ga Iran ta yi wannan lissafin, za su iya danne motsin Iran tun farko, su mata karfa karfa, amma ba su danna motsin ba, sai suka ƙyale motsin ya girma. Kamar yadda wani jami'in Isra'ila mun taɓa shiri akai ya ce suna sane suka ƙyale Hamas ta gawurta. To amma ƙarshe Hamas sai ta ba su mamaki, ta canja musu, ba ta zo musu a yanda suka zata ba, ta zo ta zama musu gawurtacciyar matsala. Ala ayi halin, me yasa aka ƙyale suka girma? Mun faɗa a baya, manufar shine ƙoƙarin haɗa Iran da ƙasashen Gabas ta Tsakiya matsala. Misali, idan muka ɗauko Hezbollah, za mu ga cewa Hezbollah an ba su sun gawurta, Iran tana ta ƙarfafa su har suna nema su fi Lebanon ƙarfin soji, sun zama barazana ga Turai sama da ita kanta gwamnatin Lebanon ɗin. Me yasa aka ƙyale su suka yi wannan ƙarfin? Shine dan su zama darasi, a maida Lebanon ta zama darasi ga sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wannan zai sa sauran ƙasashe za su ce bari mu ɗauki mataki kafin haka ta faru a ƙasarmu. In muka dawo Yaman, ya aka yi dakarun Yaman suka ƙwace yankin Sana'a, aka ƙyale su suka yi ƙarfin da har sai ƙwace iko da yankin, ba a danna motsin su ba tun farko? Dan su zama darasi ga sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, su ma su ce bari mu ɗauki mataki tun kafin haka ta same mu. Menene hakan da zai same su? Wani mataki ne za su ɗauka? Hakan da zai same su shine su ma 'yan tawaye waɗanda Iran za ta iya samarwa, ko wasu su taso a ƙasar, za su iya ƙarfi su ƙwace iko da wani yanki ko su zama barazana a ƙasar. To Amurka ta gama nimanci wannan damar ta hanyar janyo su a jika. Ku yi ƙoƙari ku ba mu dama mu kafa sansanin sojin mu a cikin ƙasar ku dan kada haka ta faru da ku. Wannan shine wayan da Amurka ta yi, ta riƙa kafa sansanonin sojin ta a cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da sunan za ta ba su tsaro kada Iran ta yi musu juyin mulki. Kuma mun ga yadda dakarun Yaman sun riƙa kai hari Riyadh, an fa kafa hujja da wannan cewa yunkurin faɗaɗa iko ne, suna da yunkurin ƙwace Saudiya. Dole ne Saudiya za ta buƙaci Amurka, ta buƙaci alaƙar soji da su, kuma dole Saudiya za ta ji tana buƙatar sansanin sojin Amurka a ƙasar ta dan kada Husi su zame musu matsala. To haka aka yi wa dukkan ƙasashen Gabas ta Tsakiya, suka dinga ba da dama ana zankama sansanonin sojin Amurka a cikin ƙasar. To wannan wani shiri ne na musamman. To an zo wata gaba wacce waɗannan ƙasashe an riga an gama cusa musu cewa Iran barazana ce. To lokaci yayi da za a tsokalo Iran a irin wannan lokacin dan a tabbatar musu aikace cewa Iran ɗin barazana ce. To ita kuma Iran da ta gane haka, sai take kai hari a ta tsallake su kan waɗannan ƙasashe, take kai hari akan wato guraren da iya na Amurka ne. Da a ce Iran bata gina abinta a bisa doro na ilimi ba, za ta ke harba ta mati ne. Ta ce tunda kun zuba sansanonin sojin ku a cikin ƙasar ku, za mu kai muku hari ta kowane hali. Ba su san ma ina za su kai hari ba, su riƙa kashe mata da yara, sai a ce to kun gani suna kisan kiyashi, sai a zuga waɗancan ƙasashe, sai su haɗa ƙarfi da ƙarfe sai su yaƙi Iran. Da kansu Amurka na gefe, kaga shikenan sai a sa su kashe juna, sai Isra'ila ta ƙarfi, sai a faɗaɗa ƙasar Isra'ila, a zo a ƙarasa murƙushe su, a faɗaɗa ta, a tabbatar da babbar Isra'ila. Wannan shine abin da suka nufata. Amma Iran da hikima da ilimi take aiki, bata da ta kai hari akan su ba, sai ta riƙa kai hari akan dukkan sansanonin sojin Amurka kadarorinta. In kwa ta kai hari akan wani abu na wata ƙasa daga cikin ƙasashen, to yana da alaka da Amurka ta ƙarƙashin ƙasa, ko da a zahiri an nuna ba haka ba ne ba. To wannan shine matakin farko da Iran ɗin ta ɗauka na lalata shirin Amurka ta wannan siga ɗin. Sai abin da ya shafi ainihin wato janibi na wato wannan farfaganda ɗin cewa Iran ɗin ita barazana ce. Hare-haren da ta kai ɗin an ta yayata su cewa hakan rashin kyauta ne Iran ɗin ta yi. To tunda ba a fahimce ta ba, Iran tana buƙatar wanke kanta, shi yasa ta fito ta yi amfani da wannan salo na de-escalation through deterrence. Ta fito ta lallashe waɗannan ƙasashe, ta ba su haƙuri, ba amma ta salo na da barazana ba. Ba salo na barazana ba kamar da ita wannan ka'idar ta diplomasiya ta nuna, shine yi wa wata ƙasa barazana don a rage rikici, ta ji tsoro ta yi baya. To amma ana amfani da salon kuma da salo na apology kamar da wanda ita Iran ɗin ta bi, ba salo na deterrence ba kamar da kuke gani. Da haka ta nuna musu cewa su ita ba makiya ba ce, ita ba abokiyar yaƙin su bace ba. Wannan zai rage wato damuwa a ransu, zai kashe musu gwiwa daga yunkurin su yaƙe ta. Hikima ta biyu, wannan mun faɗa shine manufarta ta biyu na fitowar shugaban ƙasar Iran yi magana akan wannan karo na farko kenan. Hikima ta biyu, manufa ta biyu shine yanke burin Amurka da Isra'ila na haɗa su rikici.
Amurka da Isra'ila sun riga sun lashe takobi, sun biyo dabarun da za su haɗa rikici. To inda Iran ta yi shiru, to yaƙin ya ci gaba da tafiya a haka, kuma ta ci gaba da kai hare-haren, ƙarshe za su iya fasata rikicin ya zo. Sai Iran ta canza lissafi. Na ɗaya, ta ba su haƙuri. Na biyu, ta dakatar da kai hare-haren, amma kuma sai ta sanya sharaɗi. Wannan shine manufa ta uku na yin waɗancan jawaban. Manufar farko, rushe farfaganda cewa Iran barazana ce ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Manufa ta biyu, yanke burin Amurka da Isra'ila na haɗa su rikici. Manufa ta uku shine ginda ya waɗannan ƙasashen mai sharaɗi. Sharaɗin shine ba za a kai musu hari ba, amma da sharaɗin, wato ba za a ƙara kai hari a cikin ƙasar ba matuƙar Isra'ila ko Amurka ba ta amfani da ƙasashen sun yaƙe ta ba. Kiran koda da sansanonin Amurka a cikin ƙasar, shikenan, in dai ba ta cikin ƙasar sojojin da ke cikin ƙasar ba ne suka kawo hari. Misali, mu ɗauki Saudiya, sojojin Amurka da ke Saudiya in sun kawo hari, Iran za ta yi martani a gare su, amma ba su kawo ba, za ta kai musu hari da suna martani ba, za ta canza salon yaƙi. Wannan ta yi ne da nufin wato manufofi da dama. Daga ciki akwai takaicewa ita kanta Amurka kai hare-haren, domin idan aka ce an sa waɗannan ƙasashe sharaɗi, za su yi matsin lamba ga Amurka wajen hana ta amfani da sansanoninta na cikin ƙasashensu. Da haka a cikin hakan akwai manufofi da yawan gaske wanda na faɗa. Na ɗaya, akwai hana su wato miƙa wuya ga Amurka a duk lokacin da Amurka ɗin ta buƙaci yin amfani da ƙasashensu wajen kai mata hari. Domin sanya sharaɗin zai sa su ji tsoro, ba su haƙurin zai tabbatar musu da cewa ba ana gudun ba fitinar ake so ba. Sa musu sharaɗi zai sa su yi tunanin cewa to tunda an sa sharaɗi, mu ma ku bar mu zauna lafiya, da haka kada ku yi amfani da sansanonin mu. Wannan zai sa dole Amurka za ta buƙaci kai hari ta wani wajen wanda ba wannan ba. Wannan ma wani salo ne na rage ƙarfin makiya wanda Iran ɗin ta yi amfani da shi, tunda an rage wa Iran, wato Amurka, zangon da za ta iya kawo Iran hari ta kusa. Kaga dole za ta buƙaci kawo hari ta cikin teku ne galibi, ba ta cikin waɗannan ƙasashe ba. Hikima ta biyu shine haɗa su rikici. Za ta haɗa waɗannan ƙasashe rikicin diflomasiya da Amurka, domin dole Amurka za ta buƙaci su yadda a yi amfani da sansanoninsu a kai Iran hari, su kuma za su ce ba su yadda ba. Wannan zai janyo saɓani mai girma a tsakaninsu, wanda hakan zai iya janyo ɓacin zamantakewa tsakaninsu ma har suna iya koran Amurka su yanke alaƙar diflomasiya da ita, musamman idan Amurkan ta ce za ta yi musu bankara, za ta yi amfani da ƙarfi, ta yi watsi da wato sharuɗan su, ta riƙa amfani da su waɗannan sansanoni tana kai hari. Ƙarshe za su ga Iran za ta kawo mata hari, babu abin da ya rage musamman da su kori Amurka. Wannan duk suna cikin wato hikima da dabaru. Sannan daga cikin dabarun Pezeshkian a cikin waɗannan maganganu na fitowa ya sanya wannan sharaɗin, wanda shine manufa ta uku, mun ce akwai rusa farfaganda, na yanke burin haɗa su yaƙi, na uku sanya sharaɗi. Daga cikin manufofin wannan, muna sharhin sanya sharaɗin ne. Daga cikin manufofin sanya wannan sharaɗin akwai yin shimfiɗa da hakan domin wato wayar da kan duniya game da cewa wai Iran ɗin tana kaiwa ƙasashe hari. Gabanin ta sanya wannan sharaɗin, hare-haren da ta kai bai zama dole kowa ya fahimta ba, amma yanzu wannan sharaɗin zai sa kowa ya fahimci cewa Iran ɗin ba tana nufin fitina ba ne ba. Ba tana nufin fitina ba ne, domin ta sa waɗannan ƙasashen sharaɗi cewa kada a yi amfani da ƙasashen su a yaƙe ta. Kenan duk ran da aka yi amfani da ƙasashen su aka yaƙe ta, in ta kai harin, duniya za ta daina kallanta a matsayin wacce take son fitina, wacce take son tashin tashina. To yan masu kallo, Allah muku rahama duka. Bayan wannan batu, bari mu koma batun dakarun Yaman, waɗanda mutane ke ta tambaya me yasa ba su dawo cikin wannan yaƙi da ƙarfi ba. Ba ma su dawo ba. Saɓanin Hezbollah da aka ga sun dawo da ƙarfi, wanda daga cikin tasirin hare-haren suna ta tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila, suna ci gaba da kai hari a arewacin Isra'ila. Sun taimaka wa Iran ƙwarai wajen kai hari a cikin Tel Aviv da Kudus. Suna kuma ci gaba da fafata. Ko a yanzu Isra'ila ta sauke sojojinta a wani yanki na kudancin Lebanon, kuma Hezbollah na ci gaba da shan gaban su, abubuwa na ta faruwa. A abin da muka muku update a group, akwai raunata dan gidan Smotrich, ministan kuɗi na Isra'ila. Hezbollah su suka raunata shi a wani gomurzu da suka yi a kudancin Lebanon. Kaga kenan Hezbollah sun dawo da ƙarfin su, kuma sun ba Isra'ila mamaki, har Isra'ila na ganin ai da sun lalata makaman su, amma ya aka yi suka dawo da ƙarfin su haka? Ya aka yi suke da ƙarfin tanadi bayan babu Basharul Assad wanda yake taimaka musu da makamai ta Syria? To amma dakarun Yaman, waɗanda ake ganin suna da ƙarfin da ya wuce na Hezbollah da tanadi, duba da su sun kafa yankin su a matsayin gwamnati, suna da abubuwa, suna da tanadi sama da waɗannan, yankin su yana da kariya sama da kudancin wato Lebanon. To amma kuma an ga dakarun Yaman ɗin sun yi shiru. A wani rahoto da Khulasa Net ya wallafa, yana mai nakaltuwa daga jaridar Amurka New York Sun, ya bayyana cewa ita wannan jaridar ta Amurka New York Sun ta bayyana cewa, kamar da suka nakalto, Saudiya ta aika da sakonnin gargaɗi masu zafi ga shugabannin ƙungiyar Houthi a Yaman, tare da barazanar kai musu hari mai tsanani idan har Houthi ɗin suka kuskura suka shiga cikin wannan yaƙi tsakanin ƙasashen Gulf, haka zalika tsakanin Amurka da Isra'ila a gefe ɗaya.
Haka wannan jaridar ta ambato daga wani jami'in diflomasiyyar ƙasashen yamma a cikin rahoton ta, yana cewa jami'an Saudiya sun isar da saƙonni, waɗannan sakonnin wato waɗanda suke a fili ga shugabannin Husi cewa duk wata tunani ko yanke wata shawara da za su yi na shiga cikin wannan rikicin, to za a kawo musu hari na martani daga Riyadh. Haka wannan jarida ta wallafa tare da saka wannan hoton da kuke gani, wanda a cikinsa an ga wato Ibn Salman a zaune daga gefe ɗaya a ɓangaren dama kenan, daga ɓangaren hagu ga wato jagori na Yaman, dakarun Yaman, dakarun Husi suna zaune suna saurara da shi yayin da suke magana. Ko da yake wannan hoto ne da aka ɗauko wanda yake kamar tsohon hoto na wata ganawa, ba za mu ce AI ba, galibi irin waɗannan kafafen yaɗa labaran ba sa ƙirƙirar hoto na AI domin wato nuna wani hoto, sai dai idan hakan ne sukan bayyana. Ala iyalin wata ganawa ce ta taɓa faruwa a baya aka saka, domin rahoton cewa yi ba ce sun gana da Ibn Salman ba, cewa yi sun aika musu da sako. To Allah muku rahama, ba shakka wannan rahoton yana nuna muku cewa dakarun Yaman suna da dalili mai ƙarfi na kin shiga wannan
Na san cewa za ku ce dakarun Yaman suna tsoron Saudiya kenan, dole wannan tambayar za ta zo. To hakikanin gaskiya, kamar da wannan rahoton na Khulasa Net ya nuna, wanda yake cikin harshen Larabci ne muka tarjama shi, ita kanta Iran, kamar da rahoton ya nuna, ana ganin ita ce ta dakatar da dakarun Yaman saboda ita wato saboda da sanin wannan barazanar tun gabanin ma ai wannan gargaɗin, domin wannan gargaɗin sabo ne kamar da kuke gani tun bayan fara yaƙin, kafin ma Saudiya ta gargaɗi, wato alamu sun nuna cewa Iran din ta ba wa bata ba Husi dama ba, kamar ta dakatar da Iran da Husi daga shigowa cikin yaƙin, musamman kasancewar ana ganin wato Husi sun ɗauko wani salo kamar da rahotanninsu suka nuna na ita wannan Khulasa Net ɗin da ko shi ko wani da na gani a wata jaridar daban, cewa yaƙin da suka fafata da dakarun Yaman da Isra'ila, Husi suna kallon wannan yaƙin kamar bai zo musu da yanda suka so ba, ko da sun raunata Isra'ila sun yi abubuwan da suka yi, amma ƙarshe ya bayi ga wato halaka wasu daga cikin jagororinsu, kamar yadda bai yi irin tasirin da ya kamata ya ba a nasu lissafin. Sun so a ce a wannan yaƙin sun karya lagon ya mamaya ta yadda su kaɗai za su iya, ko da ba su kawar da Isra'ila ba, za su raunata can da za ta ɗau shekaru da yawa ba ta ƙara sha'awar shiga yaƙi da wani a Gabas ta Tsakiya ba. To amma ba a kai ga cimma wannan buƙata ba. To ana ganin Husi sun canja sabon salo ne na cire kansu daga shiga yaƙi kai tsaye, na ƙara ƙarfafar kansu, suna so su sama kansu da wani irin ƙarfi na musamman wanda nan gaba za su ba da mamaki a Gabas ta Tsakiya. Ba shakka idan wannan salon haka yake, ba abun mamaki ba ne ba su ki shiga wannan yaƙin kuma Iran ɗin ta mara masa baya akan haka. To amma game da gargaɗin Saudiya, dole za su ji tsoron wato Saudiya ta bullo musu ta nan a cikin wannan yanayin, domin suna shiga yaƙin za su shiga cikin tsaka mai wuya ne, yadda za su fara faɗa da Isra'ila kai tsaye, yayin da kuma ta baya Saudiya tana iya shigo musu. Me yasa za su ji tsoron hakan? Saboda ai tsakaninsu da Saudiya dama akwai rikici, akwai yaƙe-yaƙe da suka faru tsawon shekaru. Da haka Amurka tana iya amfani da wannan damar ta ƙara rura wutar yaƙi tsakaninsu da ainihin Saudiya. Kamar da kuka sani, tsakanin dakarun Yaman da Houthi an samu yaƙe-yaƙe, amma an samu maslahohi da yawa tsakaninsu, har ma wasu abubuwa waɗanda ake ganin da ba za su yiwu ba sun dawo na zaman lafiya suna faruwa a tsakaninsu. To bisa wannan, tsoron shigar su yaƙi da Saudiya zai taimaka wajen wato shiga cikin wannan yaƙi gadan gadan. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.